أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma masu bani daɗin wata ba wanda ya zo ko? Yau 26 ga watan 11, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Shi gaba tafsirin Qur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan ne a cikin yau za mu tashi akan Suratul Ghafir, aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana a ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kusan gaba ɗaya ta eh? To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan farkon sura. Kuma kafin wannan farkon sura muna da addu'a da za mu yi. Akwai Alhaji Abdulkarim na Cote d'Ivoire, matarsa ta samu haihuwa ta mace. Don haka wannan yarinya da aka samu, Allah ya mata albarka. Allah Ubangiji ya rene ta a nan duniya, ya rene ta a lahira. Allah Ubangiji ya kare ta daga sharrin rayuwar duniya da na lahira. Mahaifiyar, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Shi kuma uban, Allah ya kara masa buɗi yadda zai riƙe su. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa alkhairi suka samu albarka Alqur'ani. Sannan mai tambaya na biyu shi ma dai daga Nijar ne, shi kuma yana tambaya kan ayan nan da Allah yake: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير في جنات عدن. To ya ce yana tambaya kuma can Allah ya ce: wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Yace to ga kuma wancan akwai zalimun li nafsihi, akwai muqtasid, akwai kuma sabiqun bil khairati, amma duka an ce zalika aw huwa al-fadlul kabir, aka ce jannatu adni. To duka da abinan zalimun li nafsihi da muqtasid da sabiqun bil khairati duka kenan cikin aljanna ne. To wannan ishara na zalika ɗin nan, ai Allah ya ce summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Wato Allah yana ishara zuwa ga wannan gadarwan da ya gadar ma mutanen da ya zaɓe su. Wannan zaɓe da Allah ya yi, to zalika huwa al-fadlul kabir, wannan ita ce babbar falala mai girma wanda duk Allah ya zaɓa ya bashi Alƙur'ani. To daga cikin wanda Allah ya zaɓe su ya musu wannan falala, to daga ciki akwai wanda ya yadda falala. Domin duk inda ka ga mutum a duniyar nan, in dai shi musulmi ne, to Allah ya gano masa da Alƙur'ani, sai in shi ya zalunci kansa ya ƙi. To wannan kuma shi ya jawa kansa. Amma dai Allah ya zaɓi mutanen da ya gada musu da Alƙur'ani. Daga cikinsu akwai mukuta zalimun li nafsihi, wanda ya zalunci kansa da kansa da sabawa Allah da yin shirka, shi ya yi zalunci kansa akan wannan gado da aka bar masa. Sannan akwai muqtasid, wanda shi ya yi imani, ya yarda da gadon da aka bashi, amma aikinsa bai kai na sabiqun bil khairati ba, domin a cikin mummune wani ya fi wani aiki, abinda wani yayi wani ba zai iya yi ba. Haka Allah ya tsara mutane, amma shi bai sabawa, amma dai aikinsa bai kai na sabiqun bil khairati ba. Don haka sabiqun bil khairati to su ne zalika huwal fadlul kabir, aka ce jannatu adani. Waɗanda duk Allah ya gadar musu da wannan littafi shine falala mai girma a zaɓe kan a gadar maka da shi.
Amma in kai zalunci ka yadda wannan gado, to wannan kai ka jama kanka, ka zalunci kanka da kanka. Don haka ranar kiyama Allah zai kama kai hukunta ka. Amma muqtasid da sabiqun bil khairati duka waɗannan mutane ne na alheri wanda Allah zai saka musu da aljanna in kiyama ta yi. Don haka wanda ya zalunci kansa da kansa, in kaji an ce zalimun li nafsihi, ya zalunci kansa ta ɓangaren saba wa Allah, ya zalunci kansa ta ɓangaren ya haɗa Allah da wani. Wannan shine azzalimi. Inna shirka la zulmun azim. Wannan kaga ba zai samu ya samu aljanna ba sai in ya tuba. Don haka maluma kuma sukan ce eh, shi ya zalunci kansa da yin kaba'irai, wato shi ya yarda amma yana aikata kaba'ira. To ai abin da Allah ya ce a cikin gadon namu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manyan kaba'iran da aka hane ku, to za mu kankare muku ƙananan laifukan ku. To ashe kenan idan mutum yana auka musu, in ba ya tuwo ya samu aljannan gaba ɗin nan ba. Wannan shine an sa a taƙaice. Sannan ci gaba da karatun mu, muna cikin suratul Ghafir yau, aya ta farko ko Allah yana ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce ha mim ruhul muqatta'ati bin tanbihi. Kowa ya saurara mu ji menene Allah zai ce mana. Yace tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, ay inna hadha alqur'ana tanzilun min Allahil azizil alim. Lalle wannan alqur'ani saukarwa ne min Allah, daga Allah al-azizi mabuwayi, al-alimi wanda ya san ilmi, wanda ya san halayen bayinsa, wanda ya san abin da suke tsoro shine musifa, wanda ya san abin da suke kwaɗayi shine jin daɗi. To shi ya saukar da wannan littafi daidai yadda ya dace da abin da suke so. Mai son baya son wahala din, to sai ya bi shi. Wanda yake zai shiga wahala, to sai ya ƙi shi. Amma Allah ya san abin da ya dame mu, ya san abin da muke so, kuma ga littafi nan ya saukar mana shi maganin abubuwan da muke tsoro. Sai ya ce
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
La ilaha
لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah ya ce min Allahil azizil alim. Ya ci gaba da faɗan siffansa da bai tsaya ba, daga al-azizi al-alim ya ce gafiriz zambi, shine mai gafarta dukkan laifi, amma liman taba, ga wanda ya tuba. Wa qabilit taubi, shine mai karɓan tuba kuma liman taba, ga wanda ya tuba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zai tsauri ko shadidul iqabi, amma mai matsananciyar sadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne ga wanda ya iya tuba. Allah mai azaban jiddigi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zai tsauri, Allah kuma abucin zuba ni'ima ne. Idan ya tashi zuba ni'imansa, yana baiwa wanda ya yi imani, yana ba wanda bai yi imani ba ma. Wannan falala ce ta duniya, Allah yana ba musulmi, yana ba wanda ba musulmi ba. La ilaha illa huwa. Sama da ƙasa dai, gabar da yamma, kudu da arewa, ɗan uwa, babu abun bauta mai kafa doka a yi ko a bari a samu sakamako illa huwa, sai dai Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Illa huwa, ya ce ni ilaihi masiru, kuma koma zuwa gare shi take. In an bi ma za a koma gare shi, in ma ba a bi ba za a koma gare shi. Wato yuhasibkum bihi, Allah ya muku hisabi da abun da kuka je da shi. Yace
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Allah ya ce ya Rasulallahi, wannan Qur'ani da muka baka, abin da muka sani, ma yujadilu fi ayatin lahi, babu mai jayayya cikin ayoyin Allah, a ja ayoyin Allah ya ce bai da ƙarya ake yi, illal ladina kafaru, sai wanda suka kafurta. Wayannan da suka kafurta da abin da ayoyin mu suka faɗa, ya Rasulullahi, fala yaghurruka taqallubuhum fil biladi. Duk irin daɗi da ni'ima da aka ba su, suna juyawa, yau su ne a wancan ƙasa, yau su ne a wancan ƙasa, ba sa zama. Fala ya garuruka, kar ya rudar da kai ya Rasulullahi. Ai zai kare kwanan nan, rayuwar duniya ce, za mu koma wurin Allah inda za a zauna har abada. Fala ya garuruka taqallubuhum fil biladi. Yace kazzabar qablahum.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Muhammad Allah ya ce ya Rasulullahi, su mutanen da suka zo suka yi jayayya, wa ma yajhadu bi ayatina illa kafiruna, waɗanda suka yi jayayya da ayoyin da muka aike ka da su ya Rasulullahi, kazzabar qablahum qaumun Nuh, kazzabar qablahum qaumun Nuh, kafin su zo su karyata ka mutanen annabi Nuhu sun karyata annabi Nuhu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adun ko mutanen Adawa, wa lahzabu min ba'dihim, ƙungiyoyin da aka yi min ba'dihim bayan mutanen annabi Nuhu alaihi salamu, irin mutanen Adu, irin Samudu, Fir'aun da sauransu ne. Waɗannan duk sun zo sun karyata annabawansu. Allah annabi sallallahu alaihi wa sallama ake Allah yake gaya mishi wal azabu min ba'dihim, waɗannan kungiyoyi wa hammar kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, kowace al'umma daga cikin wannan al'ummomin da suka karyata manzanninsu, kowace al'umma ta yi nufi da manzon sun nan da aka aiko musu, liya'khudhuhu, su kama shi su kashe shi. Ya Allah kun ji, kowace al'umma ta yi yunkurin zaburan ta kashe manzon da aka aiko mata. Wajadalu bil batili, sun ɗauki ƙarairayi suka rungume su, sun ɗauko gumaka, sun ɗauko wani ba tsarin Allah ba, suna so su yi jayayya da shi, li yudhibu bihil haqqa, wajen su kada gaskiya da ƙarairayin su. Fa aqaftuhum, sai sun yi wannan yunkuri za su farma manzon Allah, ya ce fa aqaftuhum, ni kuma Allah zai in kama su. Ba a bari a kai ga manzon. Kowace al'umma sai ta yi nufin ta je ta yi nufin a dare na ƙarshe za ta kashe manzonta. Allah ya ce mu fa aqaftuhum, a lokacin sai mu riƙe su mu halaka su, sai dai a ji sun halaka kawai an tsiratar da manzon, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa kana iqab ya rasulullahi, da muka kama Adawa, muka kama Samudawa, muka kama Fir'auna, muka kama mutanen Lutu, muka kama mutanen Shaibu, muka darkake, yaya kaga azaba na akan su? Ba kyau. Yace
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kazalika, kamar yadda kaga muka hallaka su, mun ka hada su da azaba, Allah ce menene haqqar kalimatu rabbika, haka kalman azaba ta Ubangijinka ta tabbata alal ladina kafaru, akan waɗanda suka kafirta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ƙungiyoyin nan da suka tashi, Allah ya mun murkushe su, kuma kalmar azaba ta tabbata akan su, wuta za su shiga, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina kafaru annahum ashabun nar. Da muka kama su, Allah ya ce dukkan su dan wuta ne, za a sa su a wuta ranar kiyama. Sai ya ce
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah ya ce ya Rasulullahi, allazina yahmiluna al'arsha, lalle waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji, mala'iku kenan, yusabbihuna bihamdi wa man hawlahu, da wanda suke gefen Allah, su ba su ɗauki al'arshin ba, domin an ware a cikin suratul Ma'ariji an ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin, mala'iku ne guda takwas. Don haka da su madauka al'arshi, wa man haulahu, da waɗanda suke gefen Allah ba suke ɗauke da al'arshin ba, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi game da gode wa ubangijinsu, suna subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, da umurnin ubangijinsu. Ubangijinsu na zartar da hukunci, suna masa irin wannan kirari. Subhanallahi walhamdulillahi, kuma wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna wa yu'minuna bihi, kuma mala'ikun suna wannan aiki alhali suna masu imani da Allah, sun yarda da shi. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu, kuma suna nema wa waɗanda suka yi imani gafara, tun daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har muminin ƙarshe, daga nan har kiyama ta tsaya, mala'iku suna nema musu gafara, suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, Wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman, ka yalwaci dukkan komi wajen rahama da kuma sani. Kai ka san komi kuma rahama ka ta yalwaci dukkan komi. In ji mala'ikun suke wannan addu'a. Menene? Faghfir lil ladina tabu, ya Allah, suka ce muna roƙonka faghfir lil ladina tabu, duk waɗanda suka tuba daga cikin musulmi Allah ka gafarta musu. Faghfir tabu wata ba sabilaka, kuma suka bi hanyar ka, hanyar addinin musulunci, hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita. Wa qihim azabal jahim, mala'ikun suka ce Allah ka kare su daga wutar jahim ranar tashin kiyama. Kun ji addu'an da mala'iku suke yi mana. Yace:
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum, su waɗannan musulmi da suka tuba suka yi imani da kai, ka shigar da su jannatin ko adani, jannati adani, ka shigar da su jannati adani, aljannan zama. Menene? Allati wa'adtahu, wacce ka masa alƙawari, wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka gyara ayyukansu, min aba'ihim, daga ubanninsu da kakanninsu, duka suka yi imani, Allah ka gafarta musu, wa azwajihim ko da kuma matayensu wanda suka yi imani, wa zuriyatihim, da ƴaƴansu. Wato duk waɗannan nau'i, duk wanda suka yi imani Allah zai ba su aljanna, da iyayensu da ƴaƴansu da zuriyansu da matansu baki ɗaya. Wa qihimus sayyi'at, kuma ka kare su daga mummunar azaba ta ranar tashin kiyama. Wa qihim azaban jahim, ka kare su daga azabar wutar jahannama. Yace innaka antal azizul hakim, lalle Allah kai ne mabuwayi, al-hakimu, goni ga tsara hukuncinsa. Yace mana:
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Mala'iku suka ci gaba da cewa wa qihimus sayyi'at, Allah ka kare su daga mugun azaban na ran tashin kiyama. In ji mala'ikun kenan, wa qihimus sayyi'ati wa man taqi sayyi'ati yawma idhin, domin Allah duk wanda ka kare shi daga mugun azaba na wannan rana, to fa qad rahimtahu, haqiqa ka ji tausayin sa ya Allah. Sai ka ji mala'iku suke wannan addu'a, fa qad rahimta wa zalika, ai fa samun haka, alfawzu ko shine rabo al'azimu wanda yake mai girma. Ubangiji ka samu a cikin waɗanda. Yace:
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, kafaru billahi wa rasulihi wa qur'anihi, suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah, suka kafirce wa alqur'ani. To in an tada kiyama, yunadawna, za a kiraye su a filin kiyama, a ce ya ku kafirai da kuka kafirce wa alqur'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yau a filin kiyaman nan lamaqatullahi, tsetewan Allah, kiyayyan da Allah yake muku a filin kiyaman nan, akbaru min maqatikum anfusakum fid dunya, shi yafi daga kiyayyan da kuka nuna wa kanku a duniya. Domin duk wanda ka kawo masa alqur'ani ya ki imani da shi, ya ki kansa da kansa, bai tsammanin abin zai dawo masa. Ashe wanda ya ki qur'ani ya ki kansa ne, wato ya yi wa kansa keta, ya yi wa kansa mugunta, ya yi wa kansa kiyayya, wanda duk aka kawo masa littafin Allah ya bi. To mala'iku suke cewa duk wanda aka ce ya tashi a kiyama, Allah ya ce lamaqatullahi, yayya yau da Allah yake nuna muku, ƙyace wanda Allah yake muku barazana da ita yau a filin kiyaman nan, akbaru min maqatikum anfusakum, ya fi girma akan kiyayyen da kuka yi wa kanku da kanku ranar a duniya. Eh, domin duk wanda ya ki gaskiya ya ki kansa, duk wanda aka kawo masa gaskiya ya yi wa kansa mugunta, ranar kiyama zai ga abin da ya yi wa kansa, in ji Allah. Yace Allah, to abin da kuka nuna wa kanku yau, abin da Allah zai muku ya fi ƙarfin wannan. In maqatikum anfusakum, a yaushe ne ne kuka ki kan naku da kanku? Izu tudu auna ilal imani, lokacin da ake kira ku yi imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani a duniya kuka ki, a lokacin kuka ki kanku.
In tud'auna ila rahmani fa takfuruna, sai kuka zo kuna kafircewa wannan kiran da aka musu. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu rabbana.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Na'am. Waɗannan kafirai da suka ji kansu da kansu ta hanyar rashin imani da Alƙur'ani da aka kawo musu, bayan an gama ƙalu sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, amattana snataini, ka kashe mu sau biyu, da ba mu kwata-kwata, mutuwan farko kenan, kai yo mu kuma aka kashe mu muka dawo lahira, mutuwa biyu ta tabbata. Wa ahyaita nasnataini, da ba mu, kai yo mu muka rayu, ka kashe mu, yanzu ka sake rayar da mu, mun samu mutuwa biyu, mun samu rayuwa biyu. Kamar Allah ku ji abin da suke faɗa. Amma kamar taini wa ahyaita nasnataini, Allah muna gaya maka, fa atarafna bi dhunubina, mun yi furuci, mun yarda mu masu laifi ne a gabanka, amma abin da muke roƙo, fa hal ila khurujin min sabil, shin mu tashi mu koma duniya za mu samu hanya? Wannan ina zai amfani? Bala'i ba ya samu musu, ba inda za su gudu, babu inda za su.
Gaskiya ne.
Kaji wai suna nema su dawo duniya, a dawo da su in za su samu hanyar dawowa. Kuna ga hanyar nan za ta samu? Na an kuri mutuwa ɗaya ce an riga an yi ta, an tashi, ba sake mutuwa kuma, babu dawowa. Fa atarafna bi dhunubi fa hal ila khurujin min sabil. Allah ya zalikum.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Wa in yushraka Zalikum, abin da yasa ba za a bar ku ku koma duniya ba, ta ƙare.
Gaskiya ne.
Zalikum, abin da yasa kuka shiga wannan musifa har kuke neman komawa duniya, bi annahu damiru sha'ani, yadda sha'ani yake, idza du'iya Allahu wahdahu, a duniya in aka ambaci Allah shi kadai, aka ce hukuncinsa ba mai sa masa hannu sai shi kadai, ba mai tukawa a yi sai shi kadai, ba mai tukawa a bari shi kadai, babu mai ba da umarni shi kadai, kafatun sai ku kafirta.
Haka aka yi.
Ku ce sauran abubuwan kuma fa ya za a yi da shi? La ilaha illallah. Sai ku kawo, sai ku imauce, ku ce ga abu kaza, ga abu kaza, kuka ce Allah shi kadai bai isa ba, littafinsa shi kadai bai isa ba. Idza bi Allah wahdahu kafartu. Amma wa in yushraka bihi, idan aka yi tarayya da Allah, aka ce Allah bai isa ya zartar da hukunci ba sai wani ya sa masa hannu, sai wani ya ce, sai wani ya yi kaza, menene mu'minu? Sai ku imani. A lokacin da kuke imani ba ku yarda Allah shi kaɗai zai iya hukunci ba. Da Allah ku bi a sai ka ga filin kiyama na akwai musifa. Duk wanda bai yarda da hukuncin Allah shi kaɗai ba ranar kiyama sai wannan dan da na sani yanzu ko ba za ta amfane shi ba dan kwa musulmi.
Gaskiya ne.
Kafartu wa in shiraka bihi, da an hada Allah da wani abu, tuminu, sai ku yi imani. To yau a sai ka ji wa'azi, ya fi kowa sanin wa'azi, ko ya fi kowa sanin Qur'ani. Malam, ba haka ake yi ba? Da kama da littafin Allah wahdahu shi kadai, to babu abun zagi sai kai. Kai a Najeriya ma sai an nemi sunan da ya fi kowanne muni a manna maka. Sai a ce ma kai mai tafi ne, sai a ce ma kai Kala Kato ne. Mai wannan magana ran da aka tashi gaban mai Qur'ani Allah zai san ya faɗe ta, zai san ya faɗe ta. Eh, domin Alqur'ani Allah ya ce kar ku damu masu riƙe Qur'ani. Wato hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Ku ci gaba da riƙe shi kuma ai ta zagin naku. Allah yake ni ma Alqur'ani yana cikin uwar littafi, yana nan a hannuna. Ku kuna riƙe da shi, ni ma Allah ina riƙe da shi. Ku ji martaban Qur'ani. A ce duk wanda ya soki Qur'ani ya gama, duk wanda ya Qur'ani izgilanci ya gama. A ranar kiyama zai ga tashin hankali a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake. Don haka wa in shi fa hukmu lillahi aliyyil kabir. Fal hukmu yau kiyaman nan da ta tashi, ku masu wannan al'amari za ku tabbatar fal hukmu, hukunci, lillahi, na Allah ne, Al-ali ko maɗaukaki, al kabiri wanda yake babba. Yau za ku san babu mai hukunci sai dai Allah shi kaɗai. Yace
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
ma ya tazakkaru Huwa allazi, shi Allah fa, yurikum ayatihi, shi yake gwada muku ayoyinsa, ga sunan barjak sun watsu a duniya. Duk mutumin da ya ga kansa yana tafiya a bayan ƙasa da lafiyarsa, ya san ba kakansa ne ya yi shi ba. Wannan ayar Allah ce ya tabbata Allah akwai shi. Duk wanda ya duba sama ya duba ƙasa, ya san akwai wanda ya yi ta, ba kakan shi ba ne, Allah ne. Don haka Allah yana nan kuma tare da ai imani da shi. Don haka huwa allazi yurikum ayatihi, shi yake gwada muku ayoyinsa, yadda yake bayyana muku da kuduransa da iradansa, ku tabbata akwai Allah, ku san babu mai hukunci sai shi kadai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma shi yake saukar muku rizqa, ay ma'aran ruwa, minas sama'i, daga sama. Domin ruwa shine tushen arziki. In babu shi kowane arziki zai kare. In babu shi hatta kuɗaɗen banki za su kare, ya ko a neman ruwa za su kare. Don haka ruwa shine tushen arziki. Sai Allah ya ce shi yake saukar mana da arziki daga sama, ai ruwan sama a zuba a jika ƙasar nan ta tsira, mu samu abin da za mu ci, masu noman kuɗi su je su siya su samu kuɗi. Ba haka ake yi ba? Ina zuwa muna sa rizqa. A ce Allah ya ce wa ma ya tazakkaru illa man yunib, babu mai wa'azantuwa da haka ya yadda Allah wahdahu la sharika lahu illa man yunibu, sai wanda ke mai da al'amarin sa zuwa ga Allah, ya imani da Allah. Yace
فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Mu musulmai mu ne magoya bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mabiya bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da Alqur'ani, da su Allah yake magana. Yace musu fada'ullaha, kar ku damu da zagin da ake muku, kar ku damu da izgilin da ake muku, ku ci gaba da bautawa Allah, kuma mukhlisina lahu dina, kuma kuna tsarkake addini a gare shi. Kar ku yadda Allah akwai wani mahaluki da zai sa masa hannu a cikin hukuncinsa. Ku yi imani da wannan, ku zauna a haka. Allah ya ce fada'ullah mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafiruna. Ko da wanda suka kafurta da Allah, suka kafurta da Alqur'ani, suka kafurta da Annabi Muhammadu, ko da ba su yadda ba, to ku ku ci gaba da bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Sai ya ce
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Allah ya ce rafi'ud darajati, shi Allah shine mai maɗaukakan darajoji, kuma shi ke ɗaukaka darajojin bayinsa. Ku ji yadda ya daɗa wasu annabawa, ku ji yadda ya daɗa wasu salihan ƙwarai. Malam, Allah shi yake naɗi wannan. Ku ji annabawan nan da Allah ya ba mu labarin su, kowanne an gama sai ce innahu min ibadina almu'minina, innahu min ibadina almu'minina, innahu min ibadina almu'minina. Wa'annan darajoji gaba ɗaya Allah ke ɗaukaka darajojin mutane, ya ɗaukaka su a duniya baki ɗaya, a ba su annabta, a ba su wato tsoron Allah. Wannan ɗaukaka sai dai Allah. Sannan Allah shi ne mai maɗaukakan darajoji, babu wani mai daraja sama da shi, shi Allah. Zul arshi, kuma shi yake da al'arshi gadon gudanar da mulki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Rafi'u darajatu zul arshi yulqi ruha min amrihi, ay yulqi ruha, yulqi wahaya, yulqi Jibril ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Allah shi ke turo Jibrilu da wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ay yulqi ruha ala man yasha'u min ibadihi, yake aiko Jibrilu da wahayinsa zuwa ga wanda ya ga dama daga bayinsa. Dubi yadda ya aiko Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, ya kawo masa Alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, akan wanda ya ga dama irin su Annabi Muhammadu. Me yasa aka kawo mishi irin wannan littafi? Allah ya yunzira yawma talaqi, don ya gargaɗi mutane ranan gamo, ran da za a gama halittu kaf a gu ɗaya, da aljanu ba taɓa ganin su ba, mala'iku ba taɓa ganin su ba, ba ka taɓa ganin Allah ba, amma ranan za a gani a wuri guda.
Ya gargaɗi mutane daga wannan rana, liyunzira yawmat talaqi, ran da za ta hada mala'iku da aljanu da mutane ga kuma Allah duka buɗe za a hisabi. An ba shi wanda zai yi wannan gargaɗin wannan rana, liyunzira yawmat talaq yawma hum
يوم هم بارزون.
Yawma hum
لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟
Lillahi alwahid.
لله الواحد القهار.
Yawma talaqi, ranar da za a gane ɗin nan, Allah ya yawma hum barizuna, a rannan za ka gansu mutane kaf barizuna, ai kharijuna min al-quburi, sun fito daga kaburbura ta ko ina sun taso. Duk waɗanda aka kunne shekaru aru aru in ji Hausawa, rannan za a tono su, rannan za su fito daga kaburburan su. Za a je a yi wannan gamu, za a je a yi wannan taro, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma hum barizuna, in an fito, la ya kafa ala Allah minhum shay'un, babu wani abu da zai koye wa Allah. To Allah ku ji yawan jama'a ne, ko mutanen Kaduna kaɗai aka tara, to mu ɗauka mutanen Najeriya gaba ɗaya tara su a buɗe. To Allah ya ce halittun sama da na ƙasa daga ko ina an haɗa su, amma ba abin da zai koya wa Allah, ko wanne Allah yana ganin sa. La kafa ala min shay'un. A wannan lokacin ne Allah zai ce limanil mulkul yau, gani ga ku yau kuma wa yake da mulki, waye mai hukuncin aiko a bari? Malam, da musulmi da kafirin dole kowa ya ce Allah ne. A nan duniya ne ake wannan kankan ba a ce Allah bai isa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ana ta jaya an ce Allah shi kaɗai, mutane sun haukace suna zage-zage. Amma a ranar kiyama Allah zai tambaya bayan an taro da mutanen kirki da na banza, ga mala'iku ga aljanu, ya ce to gaba ɗayansu limanil mulkul yawm, wa yake da mulki yau? Ba mai ansa. Maluma ma da suka tsara gishi suka ce da ya tambaya ya shiru sai da shekara 40 ba wanda yake uffa. Haka ma da shekara 40 da ya tambaya da ya shiru bai samu ansa ba. Sannan tukun ya dawo ya ce to tun da ba ku ansa ba, lillahi wahidil qahhar, mulki mai fawa wanda zai sa a ɗaure, a sa a wuta, a sa a aljanna, na Allah ne shi kaɗai yau. Yau ko kuna ga akwai mai sa masa hannu? Ba wanda ya isa, sai abin da Allah ya danna. Kaga a shi gara a ba Allah girman sa tun daga nan duniya. Wanda duk ya ba Allah girman sa daga nan duniya, idan ya je kiyama ya huta da tashin hankali. Kamar duk wanda ya yi wa Allah gani gani, Allah bai isa ba sai an sa masa hannu, wallahi zai ga girman Allah ranar kiyama, hankalinsa zai tashi. Yace lillahi wahidul qahhar. Yace al yawma.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
A suratul mursalati ma bayan ya tambaya wa yake da mulki a hannunsa yau, an kasa kawowa, ya ce to shine da mulki. Ai sai da ya ce to kuma ga ni ga fa in kana lakum kaidu, in kun ga akwai wata hikima da za a yi a ce kawai mutum ban sani ba ni Allah an kai shi aljanna, to ayi ko ta hanyar kimogal, ko ta hanyar kama kafa, ko ta hanyar matawa a aljihu, kai kowace irin mu dabara kuka iya a ce an kai mutum aljanna, ni Allah ban san an kai shi ba, to yau ku yi. Bayan ya ce ba ni mulki sai shi sai ƙarya ta ƙare mana. Yau ina za a samu? Babu. Fa in kana lakum kaidun fakidun. Yace to al yawma, a yau, tujza kullu nafsin, za a sakan kama kowace numfashi, kowane mutum za a sakan masa bima kasabat, da abun da ya aikata. La zulmal yau, Allah ta shari'an da zan muku yau babu zalunci. Kowa abin da ya gani a ƙwaryarsa da shi ya zo. Wa in sharran fa sharran, wa in khairan fa khairan. In sharri ka gani, kai ka zo da shi. In alheri ka gani, kai ka zo da shi, in ji Allah. La zulmal yau. Kuma inna Allah sari'ul hisab. Ku bar ganin yawan ku an tara ku daga na farko har da ƙarshe, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne, yanzu zai gama hisabi. Yau kafin a zama an yi hisabi kai, yau an haɗa mu da mala'iku suna nan suna lissafi, iyaka su kai wa Allah kawai an gama. Kowa Allah ya san abin da ya aikata, hisabin ba mai wahala ba ne a wajensa. Kalam fil basari aw huwa aqrab, kamar kimta ido na kai yayi ma kimta ido, don kafin ku zo ma Allah ya gama hisabin ku, kowa ya san inda zai tafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ya Rasulullahi.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Allah ya ce wa anzirhum ya Rasulullahi, ka gargaɗe su, ai wa khawwifhum, ka ba su tsoro. Yawmal azifati, da wannan rana makusanciya. Me yasa aka kira ta yawmal azifati, rana makusanciya? Za ta kusanto da mala'iku kusa da mutane, za ta kusanto da aljanu kusa da mutane, za a kusanci juna nan. Ba a san juna ba, ba a taɓa ganin juna ba, amma ranar za a kusanci juna. Sannan kuma ga Allah zai hukunci. Shi yasa Allah ya kira ta yawmal azifati. Idil qulubu, a lokacin da zukatan mutane kaf ladal hanajir sun zo makoshi. Ya Allah ku ji, zukatan sun zo ladal hanajir kadimina, kowa yana cike da fushi, kowa yana cike da tashin hankali a wannan fili dan uwa musulmi. Kadimin, Allah ya ce a wannan rana malil zalimina min hamimi, duk azzalimai da suka zalunci kansu da kansu, suka ci bin Allah a duniya, to a yau malil zalimina min hamimin, babu wani azzalimi da yake da wani aboki masoyi wanda zai zo ya ce Allah da ka ta karɓewa ne azaba, ba shi. Wala shafi'in, duk azzalimai ba su da wani mai ceto yuta'u fa yastu, balle a bishi ya ceto, babu shi. Ya gaban Allah za a ceto? Allah ke babu shi. Malin zalimi na min hamimi, duk wani azzalimi bai da wani masoyi da zai hana Allah ya masa azaba don soyayyarsa da shi. Wala shafi'in, ba shi da wani mai ceto yuta'u da za a bi shi balle ya ceto.
Kwata kwata.
Babu. Yau sai dai a ce kawai me ka zo da shi. Eh, sai dai a yi magana me ka zo da shi, ga shi abin da ka zo da shi, Allah ki zo a auna. Faman taqulat mawazinuhu fa ulaika hum muflihun. Allah ya auna mutane ka aikin mutane, wanda duk ma'auninsa yadda Allah yake so yayi rinjaye, Allah ya ce wa'annan ɗan aljanna ne. Wa man khaffat mawazinuhu, a wajen aun wanda duk ma'auninsa bai kai yadda Allah yake buƙata ba, ya sassabce bai cika ba, Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, wa inna sun ya tara rayukan su, sun yi condemn, wa fi jahannama khaliduna, cikin jahannama za su dawwama. Ba da kaji hukuncin Allah. Shi ya sace malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta, ya ce ya alamu
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya alamu, kuma a filin kiyaman nan Allah ya alamu, yana sane da kha'inatan a'yuni, duk idaniya mahaƙinciya Allah ya santa. Da Allah ka ji ido ba wanda ya harari wannan harara irin ta ƙiyayya, sai an rubuta maka shi. Allah ta duk idaniya mai harara na mugunta na ƙiyayya, Allah yake mun san da ita. Wa ma tukhfi sudur, balle abin da zukata suka kunta a cikin su mun sani. Taron kiyama nan da kuka zo, kowa na san abin da yake zuciyarsa, in ji Allah. Wani ya kunso alheri ya cika ta ya zo da shi, wani ya kunso sharri ya cika ta ya zo da shi gaban Allah. Ya fuskanci hukunci. Allah Ubangiji ya kare. Yace
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Allah ya ce gashi a filin kiyaman, wallahu ya qabi bil haqqi, wallahu ya qabi bil adli.
Gaskiya ne.
Allah yana hukunci da gaskiya, yana hukunci da adalci. Abinda baka yi ba, Allah ba zai tsora maka ba. Abinda kai kuma na mai kyau, Allah ba zai tauye maka shi ba. Yadda kuka yi haka za a ba ku kayan ku daidai wa daida. Wallazina yad'una min dunillahi, waɗanda min dunihi, waɗanda duk suka kama wasu abu koma bayan Allah suka yi ta bauta musu, to in an tada kiyama wannan abun da suka bautawa la yaquna bi shay'in, bai hukunta komai shi.
Gaskiya ne.
Me zai filin sa ne ko filin Allah? Filin Allah ne. Duk wanda kuka bautawa in an je kiyama shi ma sai yanda aka yi da shi. La yaquna bi shay'in, ba za su iya hukunta komai ba. Inna Allah huwa samiul basir. Lallai Allah as-sami'u shine mai bin lima taquluna, ga duk abin da ku bayi kuke faɗa. Alimu bi ahwalikum, masani da sami'u ko basirun ko mai gani bi a'malikum, da ayyukan da kuke yi. Yace
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, zama suka yi ne su mutanen ka ya Rasulullahi ba su yi tafiya ba a bayan ƙasa, fayanzuru su je su kalli kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka kasance a gabanin su suka kasance wajen Allah. Su je su binciki su duba mana tarihin Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Nuhu. Su mutanen ka zama suka yi ba su je sun yawo a kufayinsu ba su ga yadda muka daddaje su. Fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan. Su waɗancan na farko da muka hallaka kafin mutanenka sun kasance sun fi mutanenka wajen ƙarfi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don a ciki akwai Adawa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda Allah bai taɓa halitta masu girma da ƙarfin irin su ba. Allah ya ce su je su duba ba, kanu masu da minhum quwwatan wa atharan fil ardi. Kuma idan a motsa ƙasa ne, a je a yi aiki a samu amfani, a je a yi kasuwanci a samu kuɗi, waɗancan da muka hallaka sun fi naka ya Rasulallahi. Allah ya ce menene? Akhadhahum Allah bi dhunubihim, amma da ƙarfin su da dukiyar da suka mallaka. Allah ya ce da muka tafi fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su bi dhunubihim saboda laifin ƙaryata annabawa, muka hallaka su gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ni wa ma kana lahum min dunillahi min Allah min waqi, da muka zo hallaka su ba su samu wani koma bayan Allah min waqin, ai mani'in li azabillahi, wanda zai hana aukuwan azaban Allah wajen su ba. Ko an samu? Ba samu wanda ya tare musu ba, in ji Allah. Yace
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
innahu qawiyyun Zalikal azabu, wancan azaba da Allah ya musu yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Wayannan mutane da na baka labarin su, domin su dukkan su manzannin su sun zo musu da hujjoji mabayyana, in ji Allah. Ka bil bayyinati, Allah ya ce fa kafaru, sai suka kafirce wa manzannin, suka ce manzannin ƙarya suke yi. Allah ce da muka tashi fa akhadhahumullahu, sai Allah ya kama su, ya murkushe su, duk ya halaka su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhahumullah innahu, lalle shi Allah qawiyyu, lalle Allah mai ƙarfi ne, ba mai ƙarfin sa, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba, in ya ta kama mutum ba ta kai. Yace
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Malam, kai tarihin annabawa da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ya Rasulullahi, wa laqad arsalna Musa bi ayatina, lalle hakika mun aika Annabi Musa bi ayatina, da ayoyin mu, hujjoji daban-daban, ga ayoyi tara, ga kuma at-Taura, littafin Allah, duk mun aike shi da shi. Wato menene? Wato sultani da kuma hujja mabayyaniya wanda za ta nuna Annabi Musa daga Allah yake, mubin, kuma a fili ba koyi aka nuna wa Fir'auna ba. Sai ya ce
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Annabi Musa mun aike shi zuwa ga Fir'auna wa sultanin, da hujjojin nan mabayyana, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi ko wa Hamana, da wazirinsa Hamana, wa Qaruna, da Qaruna mai kuɗi. Ga Fir'auna, ga Hamana wazirinsa, ga Qaruna mai kuɗin ƙasa. Faƙalu, suka taru ka ce wannan sahirun, Musa mai sihiri ne, mai dabo ne, kuma ba kadibun ba, kazzabun, mai yawan ƙarya. Hali abin da aka faɗa wa Annabi Musa. Sai ya ce
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati bil haqqi, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da gaskiya, shine at-taura, shine ayoyi guda 9, min indina, daga wajen mu, qalu qutulu abna alladhina amanu wastahayu nisa'ahum ma'ahum wastahayu nisa'ahum. Sai suka ce a kashe wato waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, a kashe ƴaƴansu kuma a bar matansu kar a kashe su. ‘Ya'yansu da suke haifa mazaje a je a yayyanka su, amma wasu tayu ai wata rukuni sa'ahu, ku bar ‘ya'yansu mata, za su yi girke-girke, za su musu aiki a cikin gida, ana bautar da su a matsayin bayi, in ji Allah. Kaji abin da Fir'auna ya musu. Yadda menene? Wa ma kaidul kafirina, amma shirin kafirai irin su Fir'auna, shirin da suka yi da takirin da suka yi bai zama ba illa fi balalin, sai dai cikin bata. Dubi yadda aka yi yanka jariran bani Isra'ila, wai akwai abin da ake tsoro, amma Allah ya ce nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu yahzaruna. Mu kuma da hakan sai mun nuna wa fir'auna da rundunansa abin da suke tsoron nan, sai ko da aka nuna. Ƙarshe dai wannan jinjiri kuwa shi yayi sanadin tafiyar mulkin su, duk da yankawa da suke yi. Allah ya ce matakin da za mu ɗauka mu ko za mu gwada masa haka. Ana yankawan kuma aka yi Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce in kin ji tsoron za ki alaihi fa alqihi fil yam, idan kin ji tsoron za a zo a yanka miki shi a gida, ki je ki jefa shi cikin kogi. An yi wata jarabta, amma fa qad fihi fi tabuti tukunna, ki saki a cikin akwati, fa qad fihi fil yam, ki je ki sake shi cikin tekun Nil kawai, kuma kogi mai irin buga wannan Nil. Allah ya ce ki je ki sa cikin kina tsoron za a yanka shi. Kaga ita ma ta zama wata jarabta kenan. Ne Allah ya ce fa yulqihi al-yamu bis sahili, kar ki damu, za mu sa kogin da kansa ya amayar da shi a gefe. A zaɓin gefe duk bayan sani duk inda Allah ya ba da umarni zai aikata. Don haka aka je aka jefa Annabi Musa dai a cikin sunduki, aka jefa shi a ruwa, ruwa ko ya kawo shi gefe. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Fir'auna kuma mutanensa suka zo suka tsinci yaro aka kai shi ga shi gidan fadar Fir'auna. Allah ya ce ashe ba su san zai kasance aduwwan maƙiyinsu ne kuma zai zama hanyar bakin cikin su ba. Suka je kuma suka rene shi ya girma a gida, kuma a cikin gata a matsayin ɗan sarki. In banda Allah wa zai wani shiri? Ai Allah ya ce wa ma kai da Fir'auna illa fi tabari. Ai duk shi Fir'auna bai iya shiri ba in ji Allah. Duk shirin sa ai a cikin hauka yake, a cikin halaka. Ga mu da muka yi shiri, aka jefa yaro a kogi, aka tsince shi, aka kai shi ya girma a gida, in banda Allah wa zai yi wannan shiri? Allah ya ce Fir'auna bai iya shiri ba. Ya ce
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Haba Musa ya isa Fir'auna. Fir'auna ya kai kul akan Annabi Musa. Wa qala Fir'aunu, sai Fir'auna da ya zaburo ya ce zaruni, ya ce ku tsare ni ku bar ni. Idan kun bar ni a qatul Musa, zan kashe Musa mu huta. Idan na zo kisansa ba ya ce yana da Allah ba, wani ya da'u rabbahu, ya kira ubangijin nasa. Allah ne kadi Fir'auna da ya garaje malam zai a bar ya kashe Musa, in ya zo kashe shi kuma wani ya da'u rabbahu, ya kira ubangijin nasa da yake rayawa, akwai Allah bayan mu din ya Fir'auna. Yace abun da yasa zan kashe shi a huta, inni akhafu an yubaddila dinakum, ni ina jin tsoron kar canza muku addinin ku na iyaye da kakanni, ya kawo muku sabon addini. Malam kaga sai malam an dare ana wani abun fa. Eh, kar mu sai yanzu ne ake Qur'ani kadai. Yanzu abin da aka Annabi Musa alaihi salam ya ce ina fi tsoron ya canza muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasada, ko kuma ya watsa barna a bayan ƙasa, a lalata kari abin din mutane, tarbiyyar mutane. Wai kaji ba Annabi Musa ne aka yi zargi da wani. Sai ya ce
فقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa alaihi salamu sai ce Fir'auna ya ce menene? Wa inni qultu bi rabbi, ni kan Fir'auna kan da kyau, na riga na nemi tsari a wajen Ubangiji na Ya tsare ni, wa rabbikum, kuma ubangijinku, mahalicinku, tunin na nemi tsari a wajensa ya kare ni min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, ga dukkan wanda yake mai girman kai, har ma dai wanda yake shi Allah ne, wanda ya la yu'minu bi yawmil hisab, baya imani da ranar tashin kiyama. To na riga na nemi tsari ga Ubangiji na, zai tsare, ba za ku iya yin komai ba. Yace:
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa in yaku A sai kaga Fir'auna yana dinki abu yana barkewa. Ashe cikin majalisar da akwai mai imani da Annabi Musa. Kaji ba yasa Allah ya ce ba ke shiri ba. An dasa wani mai imani a cikin majalisarsa da shi ake mitin, da shi ake komai cikin waziransa. Wa qala rajulun, sai wani mutum namiji ya faɗa, min ali fir'auna, daga fadawan Fir'auna, manya-manyan mutanensa. Shi wannan mutum ya katumu imanahu, ya yi imani amma yana ɓoye imaninsa.